Hakika na kashe rayuka masu yawa. Ya kamata ku kama ni ku yanke min hukunci daidai da abin da na aikata. Amma ina neman alfarma guda ɗaya. Kafin ku kashe ni, ku bar ni in kashe wannan yarinyar, domin ita kaɗai ce ta rage cikin ƙudurin da na yi bisa burina.
Ku bi shi a hankali, ku yi tracing ɗin shi, kar ku bari ya gane. Sannan kuma da abin da ya faru ku bani report.
Maimunatu, za mu ɗora miki alhakin janyo saurayin Fadilu da kika yi. Domin duk cikinmu kin fi kowa kyau, kuma kina da tattausan murya wanda duk ɗa namijin da ya ji ki gabansa sai ya faɗi.
Komai da ya faru an yi shi ne don a tabbatarwa da ƙawata cewa maza ba su da tabbas. See you next time.
Na sani kin sani haka so yake.
Burin zuciya dace da abin da take nema.
Labarin so.
Buɗe fejin so.
Soyayya hasken rayuwa, fitila mai haskaka zuciya. Sanyin sanyaya zuciya, soyayya tsanin rayuwa.
Komai naka yana burge ni, Imran. Na daɗe ina neman namiji irin ka. Kwatsam sai gashi Allah ya kawo min kai.
Idan kin samu labarin mutuwata, ki roƙa mana Ubangiji. Insha Allah ba za ki mutu ba. What? Salamatu ta mutu? Me yake faruwa? Me yake faruwa?
Wannan bayanin naka ya yi daidai da wata magana da wata yarinya ta gaya min kwanan nan.
Fitila, fitila.